Ayyukan ba mu labarin abin da shi ma bai gani ba. Sinfani min ahalin nari lam arahuma. Allah ya ce akwai waɗansu 'yan wuta kala biyu. Annabi ya ce da su zo a ƙarshen duniya, lam arahuma. Annabi ya ce amma ni ma ban taɓa ganin su. Kasiyatun ariyatun, waɗansu irin mata ne da su zo a ƙarshen al'umma. Annabi ya ce sun sa tufa a jikinsu, amma ana ganin tsiraicin jikinsu. Annabi ya ce ni ban gansu ba, amma da su zo. Annabi ya ce ‘yan wuta ne. Kasiyatun, sun sa tufa, ariyatun, amma ana ganin shape ɗin jikinsu da tsiraicin jikinsu. E, ita in ta yi wanka, wanka ya yi kyau, irin abin da ubangijinta ba so, ita kuma shine adonta. Abin da annabinta, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bayi so, to ita kuma shine wanka a wajenta. Eh malam, wanka an yi wankan banza. In dai wanka sai ka saba ma Allah kafin a ce wanka yayi, wanka bai yi ba, wanka bai yi ba. In dai wankan da zaki yi har sai kin yi wankan da Allah bayi so, manzon Allah bayi so, wannan shine wanka, wanka bai yi ba. Wankan da sai kin saba ma Allah, wanka bai yi ba. To kun ga ai Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ba mu labarin wani abu ne da zai faru, amma ya ce ni ma ban gansu ba. Allah ya ce wa qadaina ila bani Isra'ila fil kitabi, mun ba da labari wa banu Isra'ila a cikin littafi, la tufsidunna fil ardi marratayn, cewa za ku yi fasadi, za ku yi mummunan sabon Allah a bayan ƙasa har sau biyu, wala ta'lunna uluwan kabira, za ku wuce gona da iri ta hanyar barna da ta'addanci iyakar wucewa. Allah sai ya ce fa'iza ja'a wa'adu ulahuma, idan wa'adin farko na wannan sabon Allah ya zo, ba Allah ya ba su labari ba za su tsunduma a cikin sabon Allah har sau biyu? To idan na farkon lokacin ya zo, ba'athna alaikum ibadan lana, Allah ya ce zan turo muku waɗansu bayina uli ba'asin shadidin, wadda suka iya yaƙi mai tsanani, fajasu kilalar diyari, ai fatafu kilalar diyari, za su dinga karkashe ku gida-gida da lungunan gidajenku. Ba fa ku fita ku je ku yi yaƙi da su ba, za su bi ku har gidanku, har tsakiyar gidanku, suna karkashe ku. Lungunan da ke tsakanin gidajenku, Allah ce za su dinga bi suna karkashe ku. Wa kana wa'adan maf'ula, Allah ce kuma alkawari ne zartacce. In dai kun shiga masabon Allah, Allah ya ce za ku ga kisan kiyashi a wajen makiyanku. Jama'a, kun ji wannan a Qur'ani? Fa'iza ja'a wa'adu ulahuma, Allah ya ce idan wa'adin farko na saɓon Allah ya zo, banu Isra'ila suka tsunduma a cikin saɓon Allah dumu-dumu, ba'athna alaikum ibadan lana, Allah ya ce zan turo muku waɗansu bayina uli ba'asin shadidin, wadda suka iya yaƙi na tashin hankali, fajasu kilala diyar, za su bi ku suna karkashe ku har lungunan gidajenku. Allah ce wa kana wa'adan maf'ula, kuma alkawari ne zartacce. In dai kun shiga masabon Allah, Allah ya ce za ku ga wannan bacin zuciya. Haka ya faru da banu Isra'il. Aka zo aka fada cikin sabon Allah, aka dulmuya a cikin sabon Allah, aka yi mummunan shiga masabon Allah.